Majalisar Tsaro ta Najeriya ta ba da tabbacin gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Kolo Yusuf ya karɓi muƙamin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta buɗe ƙofar shiga ga 'yan Najeriya da ke da sha'awar zama mambobi. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙungiyar manajojin bankuna sun ƙaryata wani labari da ke ikirarin cewa bankuna za su dakatar da ayyuka saboda babban zaɓe. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla mutane 48 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a kudu maso gabashin ƙasar Brazil. A labarin wasanni kuwa, Flying Eagles ta Najeriya ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar a wasar da aka buga a ranar Laraba. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Majalisar Tsaro ta Najeriya ta tashi daga babban taronta na shekarar 2023 tare da ba da tabbacin cewa za a gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa na 'yan majalisar dokokin ƙasar a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun wannan shekarar kamar yadda aka tsara. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarashin labarin.
Babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa, Abubakar Malami, da Sufeto Janar na 'yan sanda, Usman Alkali Baba, sun ce mambobin NSC sun nuna gamsuwarsu da yanayin tsaro a faɗin ƙasar nan kuma sun amince cewa za a kammala zaɓe cikin kwanciyar hankali. A cewar Malami, taron ya samu cikakken bayani daga manyan hafsoshin tsaro da shugabannin sauran hukumomin tsaro game da shirye-shiryensu na samar da tsaron da ya dace domin zaɓen ranar Asabar. A cewarsa, taron majalisar ya biyo bayan tarukan farko na Majalisar Zartarwa ta Tarayya da na majalisun jihohi da aka gudanar a makon da ya gabata domin tabbatar da shirye-shiryen hukumomin zaɓe da na tsaro na ci gaba da gudana. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Kwamishinan 'yan sanda Yusuf Kolo na jihar Zamfara ya karɓi muƙamin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina domin gudanar da babban zaɓen shekarar 2023 da kuma fara gudanar da ayyuka a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar manema labarai da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya fitar. Wakiliyarmu Rafiya Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamishinan ya gargaɗi 'yan ɓata-gari, 'yan fashi da 'yan ta'adda da sauran masu aikata mugun laifuka da cewa ba sana'a ba ce kamar yadda aka saba, don haka ko dai su fice daga jihar ko a kama su, ko kuma su bi yadda doka ta tanada. SP Gambo ya ƙara da cewa rundunar 'yan sanda tana kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da bayar da haɗin kai ga rundunar a wani yunƙuri na tabbatar da ganin an gudanar da zaɓen shekara ta 2023 cikin lumana da gaskiya da kuma sahihanci a jihar. Haka zalika, Mr. Lawal Abubakar ya karɓi muƙamin kwamishinan 'yan sanda gabanin zaɓen shekara ta 2023 a jihar Zamfara. An tura mataimakan kwamishinonin 'yan sanda uku domin daidaita harkokin tsaro a ƙananan hukumomi uku na jihar. An tura DCP Kabir Audu Zamfara ta Yamma da DCP Audu Garba Boss Zamfara ta Tsakiya da kuma DCP Usman K. Magaji Zamfara ta Arewa. Ƙarshen rahoton kenan, Rafi'a Ibrahim, labaran SVTV.
Babban Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya bayar da umarnin hana zirga-zirgar ababen hawa kan tituna, hanyoyin ruwa da sauran abubuwa da sauran wurare daga ƙarfe 12 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma ranar zaɓe. In banda masu gudanar da muhimman ayyukan jami'an hukumar, masu sa ido kan zaɓe, motocin ɗaukar marasa lafiya da ke ba da agajin gaggawa, ma'aikatan kashe gobara da sauransu. Kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa. Kakakin ya ƙara da cewa matakin ya zama dole domin tabbatar da tsaro a zaɓen shekarar 2023 da kuma tafiyar da doka da oda. Alkali Baba ya kuma hana jami'an tsaro rakiyar shugabanninsu da 'yan siyasa zuwa rumfunan zaɓe da wuraren tattara ƙuri'u a lokacin zaɓen. Don haka rundunar ta yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu ya karya dokar za a hukunta shi.
Kwamandan Hukumar Tsaro ta Farin Kaya na Jihar Zamfara, Muhammad Bello Mu'azu, ya sake kafa tarihi a yaƙin da ake yi da rashin tsaro a jihar Zamfara, inda ya kafa ofishin hukumar a Kagara da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Talatan Mafara. Wakiliyarmu Sumayya Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
An ƙaddamar da ofishin, wanda Hakimin Kagara ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin an kammala, a ranar 22 ga watan Fabrairu ta shekara ta 2023 ta hannun shugaban sashen gudanarwa na hukumar, mataimakin kwamanda Ibrahim Yakubu Dauda, wanda ya wakilci kwamandan jihar. A nasa jawabin, kwamandan ya bayyana cewa kafa ofishin ya zama dole, inda aka yi la'akari da yadda Majalisar Ci Gaban Yankin Kagara da kewaye ke cikin mawuyacin hali na rashin tsaro da 'yan bindiga. MB Mu'azu ya bayyana cewa hukumar NSCDC ta ga ya dace a fuskanci waɗannan mutane domin yaƙar miyagun laifuka da ɓarna. Ya kuma yi kira ga al'ummar Kagara da su baiwa rundunar duk wani tallafi da aka buƙata domin ba su damar yi musu hidima. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Kotun Koli ta ɗage sauraron ƙarar da gwamnatocin jihohi suka shigar kan gwamnatin tarayya na ƙalubalantar aiwatar da sake fasalin kuɗin Naira har zuwa ranar 3 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Tun da farko, Kotun Koli ta ƙarfafa ƙararrakin da gwamnatocin jihohi sama da 12 suka shigar. A zaman da aka yi na ƙarshe a ranar 15 ga watan Fabrairu, jihohi bakwai sun shiga jihohi uku na farko a matsayin masu shigar da ƙara, yayin da jihohin Edo da Bayelsa suka shiga a matsayin waɗanda ake ƙara da gwamnati. Duk da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Abia ta yi na shigar da ƙarar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sannan aka umarce ta da ta gabatar da ƙarar nan gaba kaɗan. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta buɗe ƙofar shiga ga 'yan Najeriya da ke da sha'awar zama mambobi. Mataimakin kwamandan rundunar, Samson Adeosun, ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da aka yi a Capital Club da ke Asokoro a garin Abuja. Tun da farko, kwamanda na ƙasa Blessing Akinto Sotu, a lokacin da take magana kan zaɓen da za a gudanar a Najeriya, ta ce ƙungiyar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta tura mambobinta daga ƙasashe 13 a matsayin masu sa ido kan zaɓukan da za a gudanar. A cewar hukumar, mambobinta sun fito ne daga ƙasashen Togo, Haiti, Denmark, Burkina Faso, Amurka, Pakistan, Jamhuriyar Nijar, Kamaru, Ivory Coast, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Ghana da kuma Najeriya. Ƙungiyar sasanci ta mabiya addinai ta yi kira da a gaggauta magance barazanar da ake hasashe za ta iya kawo cikas a lokacin gudanar da babban zaɓe. Shugabannin ƙungiyar, Rabaran Amos Kiri da mataimakinsa Dr. Yusuf Yakubu, ne suka yi wannan kira a wani taron manema labarai a Abuja. Sun ce dole ne a magance barazanar tsaro, ƙarancin kuɗaɗen naira da kuma siyasar raba kan jama'a. Haka kuma sun ce siyasar Najeriya ta rabu zuwa ɓangarori na addini, ƙabilanci, yanki da kuma jam'iyyun siyasa. Inda suka ce goyon baya da shugabannin addini da 'yan siyasa da ƙungiyoyi suka nuna ga wasu 'yan takara bisa ra'ayin son zuciya zai iya zama barazana ga manufofin dimokuraɗiyya. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Bankuna a ƙarƙashin ƙungiyar manajojin harkokin kamfanoni sun ƙaryata wani labari da ke iƙirarin cewa bankuna za su dakatar da ayyuka saboda babban zaɓen da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun wannan shekarar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar, Mr. Rashid Bolarinwa, inda ya ce labarin ƙanzon kurege ne. Shugaban ya ƙara da cewa labaran sun haifar da rashin jituwa a tsakanin kwastomomi da bankunan hada-hadar kuɗi. Ƙungiyar ta yi kira ga abokan hulɗarsu da su tabbatar da cewa bankuna sun samar da matakan ajiyar kuɗi waɗanda za su iya shiga asusun ajiyar kamar yadda suka saba a wannan lokaci. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Gwamnan jihar Sao Paulo Tarcisio de Freitas ya sanar da cewa akalla mutane 48 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama da aka yi a kudu maso gabashin ƙasar Brazil. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ƙarin haske kan adadin waɗanda suka mutu, inda ya ƙara da cewa ana ci gaba da neman wasu da dama da suka ɓata. Haka kuma ya ce mamakon ruwan saman da aka yi a ƙarshen makon da ya gabata ya faru ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar Brazil ke gudanar da wasu bukukuwa. Guguwar ta zubar da ruwan sama mai tsawon milimita 680 a kan gaɓar teku a cikin sa'o'i 24, wanda ya ninka matsakaicin adadin na tsawon watan Fabrairu. Waɗanda suka tsira sun ba da labarin mai ban tsoro game da tserewa da sauri yayin da ruwa suka kwashe gidajensu da kuma iyalai. A labarun wasanni kuwa, Ƙungiyar Flying Eagles ta Najeriya ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar a wasar da aka buga ranar Larabar da ta gabata. Masu masaukin baƙi sun sha kashi a hannun Flying Eagles da ci 1-0 a filin wasa na Cairo. Kocin ƙasar Masar Mahmud Gaba ya bayyana rashin jin daɗi akan doke su da 'yan wasar Flying Eagles ta Najeriya suka yi. 'Yan wasan na ƙasar Masar za su kara da Mozambique a wasansu na ƙarshe na rukuni A ranar Laraba mai zuwa. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin ne sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Majalisar Tsaro ta Najeriya ta ba da tabbacin gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Kolo Yusuf ya karɓi muƙamin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta buɗe ƙofar shiga ga 'yan Najeriya da ke da sha'awar zama mambobi. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙungiyar manajojin bankuna sun ƙaryata wani labari da ke ikirarin cewa bankuna za su dakatar da ayyuka saboda babban zaɓe. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla mutane 48 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a kudu maso gabashin ƙasar Brazil. A labarin wasanni kuwa, Flying Eagles ta Najeriya ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar a wasar da aka buga a ranar Laraba. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.